Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana na yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi tun daga wato Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, wato akan gagarumar nasarar da wato ƙungiyar AES wato ta samu nasara a wannan lokaci, wanda a cikin labaran namu za ku ji wato irin wannan nasara da wato ƙungiya ta samu, wadda haɗakar wato ƙasashen yankin Sahel ɗin ne, Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kuma babu shakka wannan ƙungiya an haɗa ta ne ba don komai ba sai illa tabbatar da wato an daidaita wato alaƙar da take tsakanin wayannan ƙasashe, da kuma tabbatar da wato an samu nasarar wato kawar da 'yan ta'adda a kafatanin wato yankin Sahel ɗin wanda ke fama da wato hare-haren 'yan bindiga. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumudumin su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.
Ta'addanci tsakanin iyakokin ƙasashen ƙungiyar Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Babban hafsan sojin ƙasar Mali ne ya sanar da al'ummomin yankin irin nasarorin da suke samu. Inda sanarwar rundunar ta bayyana nasarorin da ta samu da suka hada da kashe gwamman 'yan bindiga da ƙona babura. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A cikin sanarwar da babban hafsan sojojin ƙasar ta Mali ya fitar, ya sanar da ci gaba da ayyukan rundunar haɗin gwiwa sojojin ƙasashen na AES, inda ya bayyana wasu nasarori da ya ce rundunar ta samu tsakanin ranar 28 ga watan nan da kuma 29 ga watan na Maris. Ta hakan ne, in ji sanarwar, nasarar farko sun same ta ne ta hanyar musanyar bayanan sirri tsakanin dakarun ƙasashen, inda suka yi nasarar ƙwato wata mota daga hannun wasu 'yan bindiga guda biyu a Jidara da ke yankin Gawo na ƙasar Mali. In ji sanarwar kuma, motar an ɗauke ta ne tsakanin Dore da Tera na Jamhuriyar Nijar yau kimanin wata ɗaya da ya wuce. 'Yan bindigar, kamar yadda sanarwar ta ambato, sun bayyana ne ɗaya a matsayin direba Adamu Haruna da kuma Lamin Sidi Uld a matsayin mai motar. Sanarwar ta ƙara da cewa waɗannan 'yan bindiga an kama su yayin da suke ƙoƙarin kaucewa duka cibiyoyin binciken jami'an tsaro a tsawon iyakokin kamar yadda suka saba. In ji sanarwar, bayanan farko na binciken da aka gudanar sun bankaɗo wani babban gungu na aikata manyan laifuffuka da ta'addanci mai cike da sarƙaƙiya. Wannan aikin, in ji sanarwar, ya sake nuna tasirin haɗin gwiwa tsakanin ayyukan leƙen asiri na dakarun AES. Sai a ranar 29 ga watan nan dai na Maris da muke ciki, sanarwar ta ce a cikin aikinsu na sa ido da larwai a cikin yankin na AES, na'urorin hangen sararin samaniya suka gano wani ayyari na 'yan bindiga kan babura suna ƙoƙarin aikata ta'addanci kan iyakokin ƙasashen. Farmakin farko da aka kai masu an kai shi ne kan 'yan bindigar da suka taru cikin wata rumfa a yankin Hurara na ƙasar Mali. Farmakin da ya ba su damar kashe gwamman 'yan bindiga tare da toya baburan da suka kai 10, in ji sanarwar. An kuma tabbatar da lalata kayayyakin aiki masu ɗimbin yawa da ke wannan wuri. Sai farmaki na biyu da ya ba da damar lalata wata mota ƙirar pickup a cikin yankin Fitili na dai ƙasar ta Mali. Da ƙarshe, in ji sanarwar, ayyukan haɗin gwiwa a cikin yankin na AES na ci gaba da bincike da kuma kawar da ƙungiyoyin 'yan bindiga.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan, kuma yanzu ƙarfe 7 ne saura kusan 17 a Jamhuriyar Nijar. Haka ma a Najeriya da Kamaru, Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron shirin hamma da karanta labarai a shafinmu na bbchausa.com. Farko kun ji Myanmar za ta yi makokin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar girgizar ƙasar da ta afkawa ƙasar. Bukukuwan sallah ita ce azumin Sittu Shawwal. To game da wannan azumin da Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, malami a cibiyar nazarin shari'ar Musulunci ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya, inda ya fara da tambayarsa matsayin wannan azumin.
E, shi wannan azumi na Sittu Shawwal azumi ne na kwana 6 wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi azumin watan Ramadan sannan ya biyo da kwanaki 6 na Shawwal, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi ladan wanda ya azumin shekara.
Le Pen ta ce za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotun birnin Paris.
So kusan fa'idar wannan azumin dai guda biyu ce. Na farko, shi azumin watan Ramadan yana daidai da azumin watanni 10. Allah zai ninka maka shi aƙalla sau 10. To idan ka azumci wannan kwana 6n, shi kuma kamar yadda zahirin hadisin da kuma fassarar malamai yake nunawa, Allah zai ninka maka su sau 10.
Ƙasar Nijar za ta so.
So kaga sai ya zama wata 2 kenan. In ka tara watanni 10 da watanni 2, zai zamanto cewa watanni 12. Wannan shine fa'ida ta farko, mutum zai samu ladan shekara guda.
To ma sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan tun daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wannan lokaci, akan wato abubuwan da ke faruwa zuwa Burkina Faso, akan abubuwan da ke faruwa zuwa wato ƙasar Mali, akan abubuwan da ke faruwa. Wanda babu shakka ka ji wato irin gagarumar wato nasarar da suka samu a wato faɗan wato ƙasashen wato guda uku wanda suke da wato ƙungiya guda ɗaya, wato ta AES, wadda suka haɗe kansu guri guda domin wato yaƙar wato 'yan ta'adda wanda suke kai wato hare-hare a kafatanin ƙasar ta Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Mai sauraro dai, kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.